Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masauraran mu, barkam da haka, barkamu da saduwa a daidai wannan lokaci. Muhammad Ali Barma suke matuƙar farin cikin kasancewa da ku a shirinmu na maraice. To, muhimmin labarin dai a yau shine wato taron majalisar ministoci da aka gudanar a ranar jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar de Brigade Abdulrahman Tchiani. An haɗu a gun da suka saba wato wannan zama na taron majalisar ministoci, kuma an yanke shawarwari da dama da kuma sauraron wato wasu sanarwowi. Ga dai fasarar sakamakon taron majalisar ministocin daga bakin abokiyar aikinmu Hajiya Kubra Illo.
A ofishin ministan da ke kula da tafiyar da ambaliyar ruwan sama da duk wata alloba, a wannan shekara ƙasar mu Nijar cikin ikon Allah ta samu sabkar ruwan sama kamar da bakin kwarya, sai dai ya haddasa asarar rayuka da kuma asarar kayayyaki da dama, daga ciki da hanyoyi da wasu kayayyaki na gwamnati da na al'umma. Wannan hali da ƙasar mu ta shiga, gwamnati ya girka wani kwamiti na ƙasa mai kula da kariya da tafiyar da ambaliyar ruwan sama, wanda aka girka a ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista ranar 10 ga watan Agustan shekarar 2024. Kwamiti na ƙasa mai kula da kariya da tafiyar da ambaliyar ruwan sama a zaman taron majalisar ministoci ya bayyana sakamakon ayyukan da ya gudanar, tare da bayyana irin kalubalen da aka ci karo da su da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin sauƙaƙa ma al'umma da suka ci karo da wannan ambaliyar ruwan sama. Bisa abin da ya shafi asarar rayuka da kuma waɗanda suka jikata, ga yadda sakamakon ya kasance daga ranar 20 ga watan Agustan shekarar 2024. Mutane 217 suka rasa rayukansu, daga ciki 108 suka rasu a sakamakon nutsiya da suka yi a cikin ruwa, 109 daga cikinsu suka rasu a sakamakon rugujewar gidaje, 200 kuma daga cikinsu suka jikata. Bisa abin da ya shafi asarar kayayyaki da aka yi, ga yadda sakamakon yake: iyali 46,525 ne abin ya shafa, sannan mutane 353,287 su ne suka ci karo da wannan matsala. Gidaje 39,479 suka ruguje, a yayin da ɗakunan zana 883 su ma suka ci karo da ambaliyar ruwan sama. Dabbobi 16,965 suka bi ruwa, ɗakunan ɗaukan karatu wato class 81 su ma suka ruguje, ɗakunan shan magani guda uku suka ruguje, katangu 4,289 suka ruguje, runhuna 785 su ma suka ruguje, a yayin da shaguna na saide-saide 402 su ma abin ya shafa. Sai kuma rumbuna 953 wanda suka bi wannan ruwa, a yayin da ton 21,145 suka ritsa da wannan ambaliyar ruwan sama. A sakamakon wannan ƙalubale da ƙasar mu ta fuskanta, Majalisar Ceton Ƙasa tare da gwamnati sun ɗau duk matakan da suka dace domin sauƙaƙa ma al'umma da suka ci karo da wannan matsala. Da haka ne daga ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2024, iyalai 31,963, daga ciki 245,098 mutanen da suka dace da tallafin gaugawa. Sai kuma bisa abin da ya shafi matsalar da aka samu ta yankewan hanyoyi bisa hanyar Agadez Tawa tsakanin Ingel Tamaya, sannan kuma Yamai Walam, pont da ke raba Yamai da Walam, sai kuma daga Yamai zuwa Sorai, sannan kuma da hanyar RN 31 bisa kan hanyar Kwalo saman zuwa Indunga. An ɗau duk matakan da suka dace domin tabbatar da gyaran wannan hanya da tare da kamfanin Satom da kuma More, tare da ban hannun kusoshin ma'aikata na ofishin darakta na jiha mai kula da harkokin sufuri da manya-manyan gine-gine. Domin tabbatar da ceto, majalisar ministoci ta ɗau matakin zuba kuɗaɗen tafiyar da wannan ambaliyar ruwan sama tare da tabbatar da an samu kuɗaɗe daga asusun gwamnati. Ta haka ne shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya ba da umarnin tattara miliyar 2 na sefa cikin kuɗaɗen da aka tattara daga hukuma ta ƙasa ta Kwaldef domin zartas da waɗannan ayyuka. Haka ya ba da umarnin a yi kwaskwarima game da samun wasu kuɗaɗe miliyar 10 na sefa waɗanda za a saka su wajen kariya da tafiyar da ambaliyar ruwan sama. Wannan kwaskwarima za a yi ta cikin kasafin kuɗaɗen gwamnati. A ofishin ministan da ke kula da lafiyar al'umma da kuma kyautata rayuwar jama'a, majalisar ministocin ta yi nazari da amincewa.
Da wannan ƙuduri na duba kuɗaɗen kula da lafiyar al'umma a asibitoci daban-daban na ƙasar nan tamu. Wannan ƙuduri da ke cikin tsarin niyyar da Majalisar Ceton Ƙasa ta yi da gwamnati domin kyautata lafiyar al'umma ƙasar nan. Ta haka ne gwamnati ta ɗau matakan da suka dace domin ganin ta rage kuɗaɗen kula da lafiyar mutane a duk faɗin jamhuriyar Nijar, ka kama daga ɗakunan shan magani, cibiyoyin da ke kula da lafiyar al'umma, asibitoci na district daban-daban da manya-manyan asibitoci na jihohi daban-daban da cibiyoyin da ke kula da lafiyar uwa da ɗanta da asibitocin reference da ke a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu da kuma maternity Isaka Gazobi da ke a nan babban birnin Yamai. An bayyana cewa ɗaukacin kuɗaɗen da ake amsa ga hannun 'yan malati an raba su, inda aka rage kashi 50 daga cikin 100 na kuɗaɗen da za a ɗauki nauyin 'yan malati a duk faɗin asibitoci da na zana na nan jamhuriyar Nijar. Wannan kuwa zai fara aiki ta ranar 1 ga watan Septambar na shekarar 2024 idan Allah ya kai mu. Sai kuma aka saurari huɗuba daga ministan da ke kula da ilimi da tarbiyya, yaƙi da jahilci da kuma horar da matasa sana'ar hannu da bunƙasa harsunanmu na gida, wadda ke da nasaba da ba da wata kwangila ta sayan kayayyakin karatu. Wannan kwangila ce ta tsabar kuɗi kwatankwacin miliyar 2 da miliyan 376 da 'yanka na Faransaifa, wanda aka ba Etablissement Konate Ali, wanda kuma zai kawo waɗannan kayayyaki cikin watanni 2 da kwanaki 15. Wannan sanarwa an bayyana ta a zaman taron majalisar ministoci dangane da ƙudiri na ayyar doka na ranar 18 ga watan Janvier na shekarar 2023, wata ke bayani akan duk wata kwangila wacce ta huce miliyan 300 na sefa a bayyana ta cikin zaman taron majalisar ministoci. Daga nan ne shugaban majalisar ceton ƙasa, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tiani, ya rufe wannan zaman taro.
A gaida Hajiya Kubra Illo. Daga nan kuma sai mu isa wato jihar Tawa, musamman a garin Cintabaradan, a wato garin wato Agarau, inda abokiyar aikinmu wato Hajiya Fati Ajina ta sashen Buzanci ke gudanar da ziyarar aiki, inda kuma ta zanta da ɗaya daga cikin wato mazauna wannan gari dangance da ambaliyar ruwa da wato wannan gari ya fuskanta da kuma magabata suka dukufa wajen nema musu mafita. Sai mu saurari hirar tasu.
Ni abin da ana so in gaya muku yau, muna samu visite na administrateur délégué na commune de Tchintabaraden. Shi da mutane wanda ya zo tare da su. Saboda yana so ya gani ruwa ne abin da sun kai mana. Saboda garin Garo shekara ga akwai hadari ne ya zo nan ba mu san shi ba. Ko mutane masu shekara 100 ba su gane shi ba. Sai dai ruwa sun zo da sun doka rabin gari duka ne. Gidaje da mutane. Gari duka ruwa ne suna doke shi, sun tahi da shi. Kana gani wurin tafki ne, kana azawan ga wurin tafki ne dama da, amma gari ne. Kowa ya san da Garo da wannan wurin gari ne. Mutane mai su shekara 100 sun karce wanga irin hadare ba su taba ganin shi ba. Saboda haka nan ne mutane sun ji sorai korai korai wanga ruwa ne. Ko yanzu da dare mutum ya gani hadari da dare sai sun ji tsoro ne.
Ba wanda ya rasu?
Alhamdulillah, mutane babu wanda ya rasu.
Bisashe ma?
Bisashe da dama guda guda haka. Mu abin da muna yi hasara shi kaya ne masu wanda suna ciki kantuti ne, wasu alimentation ne, barakallah akwai alimentation nan garin ga. Duka kayan suna cika ruwa ne, masu siminti masu ƙarfi ne, amma ruwa ne sun tashi bisa sai su cika kowane alimentation. Gidajen laka ne da magazin magazin na laka ne, wasu suna cika da hatsi, wasu suna cika da gishiri ne, duk sun cika ruwa ne. Talakawa sun tahi wasu kowane kuten gari ne, mutane sun tahi daji nan suna bisa suna kewaya wurin garin ga duka har yanzu ba su da komi. A wallah suna da cikin rashin abinci dama da ko zaman su nan suna da rashi, ba su da kare gaskiya Allah. Gwamnati wallahi suna yi ƙoƙarin su, sun yi ƙoƙarin su suna kawo mana abin da sun ka samu, kuma sun karce mana har yanzu. Insha Allah suna nema abin da zai ma talakawa wannan sauƙi. Mu kira wanda mun kai, mun kira maire, mun kira chefferie, mun kira gouverneur ne da su préfet ne. Sun kai kukanmu, kukan garin Garo ne, wanda ambaliyar ruwa ne sun kai shi can CNSP ne.
Sun karo ko mana su wasu organisation ne ko gouvernemental ko ba ana gouvernemental, su duba wadda talaka wagga talakawa ne na garo. A walla na gode ma Allah, na gode ma ƙoƙarin gwamnatin mu da délégué administrateur monsieur le maire ya toro mana shinkafa shekaran jiya. Wallahi mutane sun ji daɗi, wanga ƙoƙari ne, mun san da yi ƙoƙari ne. Allah dai ya bashi abin da ya kaso ga wagga abu. Kenan talakawa ne, in mutum yana jin kukansu ya yi shiru kawai ne, Allah zai gara mashi harakokin shi.
Haka yake insha Allah. To na mu kawo ƙarshen labaran, sai kuma sanarwa guda ɗaya da ke a hannuna. Ana ba da cigiyar wata 'yar bakwala da ke ɗauke da takardun wato mota, cewa da inshora wato assurance da kuma permis da kuma carte grise. Dukkan waɗannan takardu suna ɗauke ne da sunan Ahmadu Rufai Abdullahi. Wanda Allah ya sa ya tsinci wato wannan jaka mai ɗauke da waɗannan takardu, ya ƙoƙarta ya kawo su a nan gidan rediyo Muryar Sahel, ko kuma a buga waɗannan lambobi: 96 87 19 12, ko kuma 94 68 17 96. Allah sa dace. Ƙarshen sanarwar kenan da ma shirin baki ɗayansa, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Malam Abubakar Habibu Isa da ya sada da ku, da sauran abokan aiki Madike Fal da ke bisa kundin rubuce-rubuce, Muhammad Hadi Barmas ke ta kasance lahiya daga nan gidan rediyo na Sahel a Yamai, Jamhuriyar Nijar.